Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta bayyana irin rawar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taka wajen daƙile yunƙurin juyin mulki da aka yi a ranar Lahadi a jamhuriyar Benin. A wata sanarwa da ta fito daga mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga, ta ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya ba da umarnin tura sojojin sama da na ƙasa zuwa ƙasar ta Benin bisa buƙatar da gwamnatin ƙasar ta gabatar na neman taimakon gaggawa domin daƙile juyin mulkin. Wannan lamari dai na ci gaba da janyo cece kuce da takaddama tsakanin al'ummar Najeriya. Duba da gagarumin matsalar rashin tsaro da take ci gaba da addabar al'ummar ƙasar, musamman ma a yankin arewacin Najeriya, da har ta kai ga ƙasashen waje na barazanar shigowa domin kawo taimako bisa zargin yi wa mabiya addinin Kiristoci kisan gilla. Sai dai irin wannan bajinta da dakarun sojojin Najeriya suka nuna a ƙasar ta Benin ya ƙara janyo hankulan 'yan Najeriya, har sun fara jefa ayar tambaya ko menene dalilin da ya hana a ɗauki irin waɗannan mataki akan masu tada ƙayar baya a ƙasar.
Assalamu alaikum. Wato gwamnatin Najeriya ce a bisa jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta kai wa wato ƙasar Benin Republic, a inda ake da babban birnin Cotonou, inda aka yi wannan yunkurin juyin mulki a jiya. Gwamnatin Najeriya ta kai masu ɗaukin in daƙile wannan kuɗin. A lokacin da sojojin nan bisa jagorancin Lieutenant Colonel Pascal Tigri ya jagoranci dakarunsa, a inda suka kasu, suka rabu, wasu suka tafi fadan shugaban ƙasa, inda suka yi wa fadan shugaban ƙasa dari'a, duk da akwai presidential guard, wato masu gadin shugaban ƙasa, sun tsaya tsayin daka ana suna engaging ɗinsu, amma bisa dukkan alamu su dakarun sojojin wanda za su yi mulkin suna nema su fi ƙarfin wannan presidential guard ɗin. Sannan kuma wasu suka nufi gidan rediyo, gidan talabijin, babban gidan talabijin, a inda kawai suna tabbacin a wannan sojojin da suka tafi wannan faɗin shugaban ƙasan za su kifar da gwamnatin. Sannan kuma kawai shine sai shi Lieutenant Colonel Pascal Tigri ya ba da bayanin cewa sun kifar da gwamnati kuma sun taking over. Inda suka yi kuskure kenan, ba su riga sun kifar ba kafin yi wannan announcement din, kamar yadda wato a 1990 aka yi wa General Ibrahim Babangida yana shugaban ƙasa, inda wato Major Gideon Orkar, in kun tuna, su ma haka suka yi, a inda suka je suka tinkari Dodan Barracks a Lagos, suka yi mata dada. Sannan wato ashe an fitar da wato shugaban ƙasa ta wata barauniyar hanya, shi IBB kenan, a inda presidential guard bisa jagorancin Colonel UK Bello, in kun tuna, suka tsaya aka yi ta ba ta kashi da shi, amma an riga an fice da IBB, a inda ta dalilin haka ne UK Bello aka samu aka kashe shi, wannan wato wanda suka so su yi kuɗin. To wannan kusa abin da ya faru kenan a Benin Republic a jiya, a inda wato amma su a wannan su shi shugaban ƙasar yana cikin fada, yana fada, a inda da ya ga lalle aka ga mai fa lalle ba fa mafita, mutanen nan sun tsaya tsayin daka ana ba ta kashi da su, sannan kuma an je an fara announcement, kawai sai ya kira shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya ce fa sai an kawo ɗauki, gashi nan fa ana nema a kifar da shi. Inda tuni Bola Ahmed Tinubu ya tashi Air Force ɗinsa, aka tura su, ya ce ya ba su umarni su shigo su yi kaman a ƙasar su suke, a inda shi Bola Ahmed Tinubu ya tura Air Force ɗin Najeriya, wato sojojin sama, a inda suka shiga cikin Benin Republic, suka yi occupying airspace, suka riƙa lugudan wuta a wurare da aka ba su coordinate ɗin da wato su wanda suke so su ji mulki suke, suka riƙa attacking ɗinsu. To amma wannan ɗin ma bai yi ba, saboda kun san akwai abin da Air Force iya limit ɗin za su kai, wanda ke dole sai an turo sojojin ƙasa wanda su ne za su yi mop up. To shine shugaban ƙasan ya ƙara kiran shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya ce to na gode, wannan Air Force da ka turo suna aiki, amma kuma gaskiya akwai kuma sauran aiki fa, saboda har yanzu wanda suke nan faɗin shugaban sun tsaya tsayin daka, sannan akwai kuma an zo an fara kai hare-hare wurare, inda ya ce yana buƙatan ground forces. A nan take ya tura wa shugaban army na Najeriya, a inda aka tashi sojojin ƙasa, aka airlifted ɗinsu a jirgi, a inda aka airborne ɗinsu, wato aka dirar da su, suka dirar mikiya a cikin ƙasar Benin, a inda suka je suka engaging waɗannan sojojin A ɓangaren faɗin shugaban ƙasa, a sauran wurare, a inda after some hours ana ba ta kashi, inda suka fatattaki waɗannan wanda za su yi juyin mulki. Bacin an kai sojojin Najeriya wurin, da tuni an kifar da wannan gwamnati na Benin Republic. Shi ma ya sani, shi yasa ya ba da umarnin abin. Shi yasa at the end kuka ga yayi godiya ga shi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu saboda ɗauki da ya kama akan lokaci da ya turo sojojin shi na sama. So uku ina kiran shugaban ƙasa. Na ɗaya aka turo Air Force, na biyu aka turo sojojin ƙasa, sojojin ƙasa ba zai ba, ya ƙara kiransa. So uku ana tura sojoji, a inda aka daƙile coup ɗin. Da ƙarshe shi Lieutenant Colonel Pascal Tigri tuni ya arce ya bar ƙasar Benin, amma ba a san inda yake ba, ya tafi neman mafakar siyasa. To wannan abu da ya faru kenan a taƙaice a jiya kenan a Benin Republic, abin da ya sa coup ɗin bai succeed ba. Amma sun gama plan ɗin su tsaf. In bacin shigan Najeriya kuma da dakarun sojojin Najeriya, da tuni a sun ci nasara a wannan coup ɗin. Shigan sojojin Najeriya ne ya daƙile wannan coup ɗin. To wannan abu da ya faru kenan. A kuma muna kira ga ita gwamnatin, a yanda ta yi wannan yunkuri ta daƙile wannan coup ɗin, ya kamata a riƙa kai ɗauki ma a Najeriya a dukkan wani abubuwa namu na cikin gida. Muna fuskantar barazana wanda ke mun ga inda Najeriya nan da nan ta shiga ta kai ɗauki wannan ƙasa. To mu ma muna buƙatar ɗauki a wurare daban-daban. Muna ji muna gani wani general ya mutu a Borno State kwanan saboda rashin kai ɗauki akan lokaci. Ya faɗi ga inda yake, maimakon a tafi da sauri a abin nan shi. Mun ga abubuwa da suke a janye sojoji a wurare ga abin nan. To wannan ya kamata 'yan Najeriya suna kallo. Kuma ya kamata wato shi shugaban ƙasa, yanda ya yi sauri sauri, ya maza maza ya kai wannan ɗauki, shi ya maza maza ya kai ɗaukin barazanar security a Najeriya.
Jami'an rundunar 'yan sandan Najeriya sun yi nasarar binciko lamari mai kama da almara da ya faru a jihar Imo hanyar binciko wani tsohon gida mai ɗauke da ɗarurrukan busassun gawarwakin al'umma, wanda da fari dai wannan gida an yi ikirarin cewa mutuwari ce, sai dai a bisa binciken da jami'an 'yan sandan suka yi tare da hukumar lafiya ta jihar Imo sun karyata wannan ikirari, duba da cewa wannan gida ba shi da wata rijista a hukumance. Kana irin waɗannan gawarwaki da aka ajiye a wannan gida gawarwaki ne da aka ajiye su da wasu manufofi na daban, wanda rundunar 'yan sandan ta lashe takobin binciko da zaƙulo dukkan masu hannu a wannan lamari.
There's no room, they said you pass through there, but there's road at the back.
The back of the mortuary is where the operation, the last people they held.
Commissioner for Health.
I'm here.
I mean, come in, madam. Where is the pathologist?
Doctor Obaja, he's here. He's here already.
Journalist.
No stand, go outside, please. Move, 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 move. Caption.
Say, go and look for carpenter and welder. What go there? Abeg, for go, they just dey. Not everybody should come in. Go back. Not everybody.
Go back, go back, go back.
Madam, come, okay, come, let us take a picture. Come, we need journalist, journalist. Madam, come.
Pathology, you come now. No, the other police.
To sai mu ce Allah Subhanahu wata'ala ya kyauta, ya kuma ƙara tona asirin masu zubar da jinin al'umma kowace hanya a faɗin wannan ƙasa tamu Najeriya. Har ila yau dai, game da matsaltsalu da suke ci gaba da faruwa a yankin arewacin Najeriya, musamman tsakanin Fulani da al'ummar gari. Hujjoji na ta ƙara bayyana game da dalilan da ya sa wannan rikici ke ta ƙara ta'azzara.
Alaikum. Wai ni Najeriyan nan yanzu, wai ana son mutum ya zama mutumin kirki ne ko ana son mutum ya zama na banza ne? Me ake buƙata da mu? Gaba ɗaya Najeriya komai ya lalace. Ga mashin nan kake gani a bayana. Shekaran jiya na sai mashin ɗin nan. Vigilante suka tare ni, suka kusa su kashe ni akan wannan mashin da kake gani. Ba wai don na kasance mai laifi ba, ban taɓa taɓa kayan wani ba, ba tarbiyan gidanmu ba ne. Ba aiki na ba ne cutar da wani don in ci. Zan iya ko turin baro ne, kowane irin aiki ne zan yi na ƙarfi. Ko da bulon ƙasa ne zan yi don in ci halal ɗina, in sha halal, amma na fi ƙarfin in taɓa kayan wani. Amma akan wannan mashin kabu kabu nike na sai shi. Vigilante suka tare ni, suka ce dole dole tunda na siyo sabon mashin sai na ba su 10,000. Na ce to 10,000 na me? Na so mashin ɗin nan kuɗi na duk sun ƙare. Na cire 2,000 na ba su, sun ce ina. Su in ba 10,000 ba ina. Na roƙe su, na roƙe su, sun ƙi. Ta dalilin haka ɗaya daga cikinsu kawai ya faɗa min da duka. Suka yi min dukan tsiya, na je na kwana a hospital, an kwana ƙara min ruwa, ban cikin hayyacina. Ba tare da wani laihi ba kwata-kwata, babu dalili, babu laihin komi. Me haka? Dan Allah jama'a, dan girman Allah, muna zaune lafiya a ƙasanmu. Mutum bai ci maka tuwo ba, bai sha maka ruwa ba, menene na haka? An kwana ƙara min ruwa, an zo an tattara manya, an zauna a kan magana. Bayan dukan da suka min, sun karɓe min takardun mashin, sun karɓi mashin ɗin, sun cire min 40,000, sun cire min power bank sabo, sun cire min wayana na Tecno da duk wasu kuɗaɗe, kuɗin da suka cire a jikina 50,000. Jama'a, an je an zauna akan magana, me ya kamata? A ɗauki kuɗina a maida min, kuɗina da suka ɗaukan min a maida min da kuɗina. Da duk abubuwan da suka karɓan min, kuma su biya kuɗin asibiti, tunda babu hujja, babu abin da na yi musu. Gashi komai ya bayyana akan idon mutane. Amma duka wannan magana aka rufe ta, aka lalata magana, babu wani abin da aka hito min da shi na haƙƙina. Kuma kowa ya shaida, na rantse da Allah, ni dai in taɓa kayan wani ba aikina ba ne, ko in cutar da wani don kayan shi, malam, wannan bai gabana. Duk abin da zan yi, zan yi don in ci halal, amma babu abin da zan iya akan in cutar da wani don in ci. Ba wai mutum nike tsoro ba, ni a wajena mutum ba abun tsoro ba ne. Abun tsoro ne, ba abun tsoro ba ne, amma Allah ni nike tsoro. Abun da Allah zai yi min shi ne nike tsoro. Na riƙe gaskiyata. Amma ‘yan bangan nan haka babu abin da aka yi musu har yau har gobe. Ina nan ina bi kusa da su, suna kallo na, suna dariya na, sun doki banza, babu wani abin da aka yi. Ina gani kan ido na jiya jiyan nan. Menene ne? Akan haƙƙina nake. Menene dalilin yin haka? Jama'a. An ce mu tsaya kan gaskiyarmu, gwamnati tana kira mu tsaya kan gaskiyarmu, to mun tsaya, me ake buƙata? Yau da gaskiyanka wai ‘yan banga ko kuma wani abu za a kama ka a tare ka akan kayanka a kusa kashe ka. Kaga mashin ɗin nan sabo ne, ga nan kana gani. Ni da kayana. Jama'a, wannan cutan ta yi yawa a ƙasanmu. Ga bayin Allah can ‘yan ta'adda an goya musu baya, suna ta kashe mutane. Suna ta kashe mutane. Ko shi azalumi, duk duniya babu inda babu mutanen banza, babu inda babu azalumai, amma kuma meye, in ana tausa su dole abun zai yi sauƙi, amma idan an goya musu baya ko kuma an sa musu ido, me zai faru? Dole za su yi abin da suka ga dama, dole. Ko Allah da ya gyara mu, amma tsakani da Allah, ƙasar Najeriya, ƙasar Najeriya, wanda ya mutu da imani ma ya futa fiye da ma wanda ya kira.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu.